Giwa matsa, kura matsa, giwa matsa. Yarima, Yarima. Ɗan sarki Okasha, ɗan sarauniya sai lu'uba. Yarima, Yarima. Kai, kura matsa ga zaki nan cikin gari Yarima. Yarima, Yarima.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon shirin na Yariman Dala. Daga nan gidan rediyon Dala FM muryar zamani. A yi sauraro lafiya.
To maalu woyi, mo hankali e haɓɓay be'a makko.
E dow tebri laamiiɗo.
Min ta Magarya, e mi yutta wuro Habibu, gara mi maaya, mi wala teegal.
E dow tebri laamiiɗo.
Mo a halli fuu e duniyaaru, a yeggiti e woodi on meegu. Yandi yala kowa, sai Joomiraawo.
E nder ɗu'um shiri, a nana habre e hoolo e dow tebri laamiiɗo. E dow ɗatal ngal wooɗa. Shiri ɗin e waray yanda Litinin zuwa Alhamis. Misalin 7 in kuma ɓesda nango 3 ɗin naage. Yariman Dala.
Muna yabawa da kulawa.
Haba mai unguwa, tun da ka baro da ni daga garin Ɓagwarawa, ka fito fafutukan neman sarkin nan. Ni da ka ƙyale ni ma a garin Ɓagwarawan kana turo min da 'yan silallan nan. Da lamarin ai ya fi tafiya ko?
Mutumin da yake neman sarauta, ke kuma kina so a yi miki Fulani. Eh, haka za ki zama Fulanin ba kya goya min baya?
Ai ba zancen goya baya ba ne, kai ɗin ne. Saboda Allah ka shiga nan ka fita can, ka kasa zama guri ɗaya kai ta fafutuka.
Balki kenan. To ai in ba mu tashi tsaye ba, wannan sarauta ba za ta samu ba. Kina kallo dai a farkon fari sai da na kusa zama sarkin nan aka zo aka ce wai ban iya kukan kwaɗi ba. Saboda haka ki ci gaba da haƙuri, kina taya mu da addu'a, sai ki ga al'amari ya tafi. Amma a ce sama zafi ƙasa wuta? Ke baki kwantar da hankalinki ba tun da na ga dama na shigo ne sallama baki amsa ba, na san akwai wata a ƙasa.
To ai dole in dinga faɗa. Sabida Allah kai baka da lokacin kanka in ka fita gidan nan. Sai dare yayi zaka dawo, wani lokacin ma ban san inda ka tafi ba. Sabida Allah yanzu abin da kake ka kyauta kenan. Sannan kuma zancen sarauta, to ai ga Ciroma ya dawo. Da zuwa kai ka samu ka lallaɓa ya baka koda.
Eh, a'a, wannan lallaɓa. Maimakon ki ce in je in nemi goyon bayansa, sai kuma ki ce in je in miƙa masa wuya, abin da ba zai yiwu ba kenan.
A'a mai unguwa, ka dai je ka gwada ɗin dai ka gani.
A'a, wallahi sai dai in je in nemi goyon bayansa, amma ba in je in goya masa baya ba, ni sai dai ya goya min baya.
Duk Kwaciri ne yake ɗora ka akan wannan abin da kake yi.
A'a, to Kwaciri ba ɗan garinmu ba ne? Anya Balki so kike ki zama Fulanin nan?
A'a, ta, ni ko nake son na zama Fulani. Mai unguwa, a je a ci gaba da fafutuka, Allah ya ba da sa'a.
Shikenan Balki, zan fita ga waɗannan salallan sai a dafa abinci a rabawa almajirai.
To mai unguwa, Allah ya taimaka, Allah ya kiyaye hanya, a dawo lafiya, Allah ya ba da sa'a. A'a, mutum ya bi ya fitittike, wai sai ya yi abin nan, a yi dai mu gani.
Ɗan Maje.
Allah ya ƙara miki lafiya da wadata, rufin asiri duniya da lahira. Allah ya taimake ki uwarmu.
Amin. Yanzu Ɗan Maje, tun jiya da maraice na ce a kirawo min kai, amma sai yau za ka zo.
Allahu akbar kabiran, da maraicen ina zikiri. Kin ga jiya Juma'a, ina zikirin Juma'a.
Yanzu Ɗan Maje, da hankalinku da tunaninku a wannan masarauta ta birnin Dala, a ce ku tara 'yan bori, a dinga tsalle ana faɗuwa, har wannan yaro Yarima shi ma aka ce ya tada iska, sai da aka kwashe shi raɓe-raɓe, har yanzu ma bai san inda kansa yake ba.
Yanzu abin da kuka yi kai da aminin naka Ciroma daidai kuka yi?
Hakumullahu la ajaban, in na ce aka yi miki bori aka yi a garin nan?
Ƙarya na yi maka.
A'a, ni wane ne?
Kaga ɗan maje, ku kiyaye ni fa.
Ranke ɗe, wai in gaya miki abin da ya faru ne a gurin.
Ku kiyaye ni.
Ba bori aka yi ba, da la'ila ake karanta ana faɗar siffofin Allah da ma'aikin Allah. Shauƙi ya ɗebe shi ya faɗi, ranki daɗe.
Ɗan maje.
Allah taimake ki.
Ban taɓa sanin kai ma ashe kana cin amana ta ba.
A'a inna, ni na isa.
Amanan masarautar nan kuke ci da amana ta ni da nake raye.
Na isa. Wayyo Allah na.
Kuma kun ci amana Kinana.
Wayyo Allah na.
Kinana yana kwance a kabari.
Inna lillahi.
Wato kuka kawo 'yan bori kuka dinga ihu.
A garin nan.
Wai na murnar dawowar Ciroma da waccan makirar tsohuwar dillaliya.
Inna.
Ka san me yasa na ce a kira min kai?
Mm-mm.
Ku fita daga idona. Waccan matar dillaliya ka gaya mata.
To.
Ta kiyaye ni. Kar ta ganni a zaune na tsufan nan. Zan sa a kore ta daga wannan birni na Dala.
Wani abin aka ce ta yi?
Na dai gaya maka. Wannan umarni nake baka ka gaya mata.
Ta.
Idan na kuma jin wani abu, to za ta haɗa ina ta ina ta ta bar wannan birni.
Mahaddaciyar Ƙur'ani ce fa.
Dole ka ce haka.
In ta zauna tana ƙira'a.
Kai.
Dillali nan.
Ɗan maji.
Allah ya baki yawan rai.
In ne muku baki daga kai har Ciroma.
Hasbunallahu wa ni'mal. A'a, yanzu zan je in faɗi saƙon cewar ta kiyaye gaba dai.
Ba za ku ga daidai ba. Kuma wannan ɓata min rai da kuke yi shi kaɗai ba zai sa ku zauna lafiya.
Inna lillahi A ranki ni bari in tashi in tafi, ni tuba nake yi.
Ni Kwana na biyu ban yi bacci ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Wai a ce a wannan masarauta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya haƙuri, ya haƙuri inna.
Wai ku kawo 'yan bori.
Ya haƙuri dan manzan Allah ki ya haƙuri. Allah ya baki haƙuri.
Shirka bori.
Allah Ubangiji ya baki haƙuri inna. Allah baki haƙuri. Ba za a ƙara ba. Na baki lafiya.
Bori a masarautar Kinana yana kwance a kabar Allah ka ji gan Okasha.
A huta lafiya, Allah baki haƙuri. Na shiga uku, inna Amin, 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 amin inna, amin.
A bani amanar ka ka ci amana ta yadda na riƙe ka ɗan maje.
Wallahi tallahi.
Tun riƙon da muka yi maka a wannan masarauta ka ci amanar masarautar.
Hasbunallahu wa ni'mal. Za a gyara, za a gyara uwanmu.
Ka sa Ciroma a hanya mara kyau.
Ba ni ba ne, wallahi tallahi ba ni ba ne, har matsotsai ya haɗu da su.
Kuna bin wata tsohuwa.
Aljanu ne he gamu, insha Allah za a yi riƙiya. A huta lafiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Baba ƙarami, me yake faruwa ne? Na yi tafiyan nan na dawo kana ta ce min akwai matsala. Menene matsalar wai?
Wallahi mommy, there are a lot of problems. Kamar da yadda kika sani, kusan duk sanda kika yi tafiya idan kika dawo matsaloli suna taruwa a kaina da yawa. Wait mommy, bari ma in tambaye ki. Wai gidan nan gidan su waye ne?
A'a, kamar ya gidanmu ne mana. Gidanmu ne, gidan iyayena ne. Me ya faru?
To abubuwan da ake mun a gidan nan kaman ba ɗan gida ba. Mama, su madam, duka mention them, 'yan gidan nan. Yanda suke son 'yan waje ma ba sa sona, suna fifita 'yan waje a kaina.
Wai kana so ka ce min duk maganan nan da na kafin na tafi still ba canza ba?
Mama, nothing change wo. Ba abin da ya canja.
To ka gani ko baba ƙarami, wannan sai in ce laifinka ne. Saboda ba abin da ban gaya maka ba. Na ce maka ka zo mu tafi. Duk sanda zan yi tafiya zan ce maka ka zo mu tafi, amma sai ka dinga kai hankalinka gaba ki ɗaya kan abokanka. Ka manta da maganar friends, kaga yanzu da a ce muna tare wani abu ba zai dinga faruwa da kai ba.
A ni mommy, tafiye-tafiyenki ne na farko dai ba zan iya tafiye-tafiyenki ba. Tafiye-tafiyenki nan are two of stresses.
Ka gani ko? Ai baba ƙarami, kawai baka so ka faɗi gaskiya ne. Ka dai ce min hankalinka yana kan ku zauna ku dinga shaye-shaye da kai da friends ɗinka shine dalilin da yasa baka so ka bi ni. Saboda ka san in ka bi ni, ni a gabana ba zan bari kai wannan abu ba. Yanzu ka ga irin mess ɗin da kake janyo mana. Daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. Yanzu a ce kana nan a gidan nan fa, gidan kakanninka ne. Amma ka ga yadda ake treating ɗinka.
To mama, ba fa abin da nake sha ba yanzu. Ke ma kin sani yanzu I'm a changed person.
Baka canza ba, it's a lie. I can't believe this. Ba wani canjawa da kai, saboda ai na ji an ce kuɗin ma da na bari gaba ɗaya kai ne ka ƙara da su, gaba ɗaya ka lalata da su, kuma I believe cewa shaye-shayen nan ne.
Mommy, who said so?
Ai ka san ba za a maka ƙarya ba ko?
To ni kuɗi ma ba abin da suke bani a gidan nan. Da Kika tafi dai ɗan kuɗin da aka bani nawa ne?
Baba Karami, there is nothing you can tell me to make me to believe you.
kuɗi ya ƙare Me.
You are just telling rash.
Mommy, you are beginning to join them.
I can't believe what you are saying.
Mommy,
Amma ka san dai, no matter what, I have to tell you the truth. Stop what you are doing. I don't like it, Baba Karami. Kada ne ma ka sa min ciwon zuciya. Baba Karami, do you know who you are? You are a prince, for God's sake. Stop this thing. I don't like it. Kai fa nan gaba fa.
Mommy, me nayi? What did I do?
Let me just tell you something. Nan kusa sarki fa zaka zama. Ka taɓa ganin sarki yana shaye-shaye? I have been telling you this and you refuse to change.
To ba na rage ba, mommy. Na rage. When last kika ga na zo na sha wani abu ko menene?
Kaga ko ina so ka fahimci wani abu. Wannan dalilin da abin nan da kake shine dalilin da yasa har yanzu ba mu tafi birnin Dala ba. So nake ka canza saboda ina so mu yi achieving aim ɗinmu. Idan baka daina ba, ta ya za a yi ka zama sarki? Ta ya zan yi in kai ka a dinga tsalle ana cewa sarkin birnin Dala ya dawo? Ta yaya kana wannan halin?
To shikenan mommy, zan canja. I will try my best to see na canja din.
I hope so.
I promise you.
Allah ya baka yawan rai, Allah ya rufa ma asiri.
Amin, dan maje.
Allah ya taimake ka kamar yadda muka ajiye alkawari. Ranka ya daɗe, ga fa wannan mata tana nan zaure na kama ita. A shigo da ita.
Wace daga ciki?
Dan garin can ma ɓangarawa suke ko su.
To.
Eh.
So.
Eh.
Wani wanda muka yi zaman da ita a gida na ta su gogon baba.
Madalla. Madalla. To wannan mata in ta shigo.
Ai wato ka san dan maje, matsalar da aka samu ɗanya kumba gwaggon baba ce. Amma da sai na aure ta saboda in kunsa gwaggon baba, to haramun ne ya kumbace ba yadda zan.
A'a, ranka ya daɗe, tun ba Ranka ya daɗe, kai da kake jan baki kake fassarawa, ranka ya daɗe, kai a gaya ma wannan abun.
Ko musuluncin da ya yarda. Haka ne.
Eh?
Gaskiya ne.
Ai haram ba idan.
Gaskiya ne.
Haram. Da kai da wannan mata haram, sai dai ka kalle ta, sai dai irin mu in ta mana mi mata sadaka.
Kamar yaya?
Eh, mene eh?
Yanzu ita ko a kwarkwara ba ta iya zuwa ban na zama sarki?
Eh, wallahi. Ko a to bangi jakadiya fa.
Allah ko?
Eh mana. Amma kuma jakadiya mai haɗin ka da jakadiya, ranka ya daɗe?
Zan yi jakadu mana, ba zan jakadu ba a matsayin na mai martaba.
To kuma ita kana son ta kuma ka kata jakadiya, ranka ya daɗe, kuma ai sai abin da bai dace ba. Bari ta shigo.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim.
A to.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim.
Wannan shi ya sunanta ma, ranka ya daɗe?
Me?
Matar.
Saratu.
A.
To me kumbo, me kumbo.
Ya kumbu.
To ka san abin ne mu an san mu sarakai da harka ta kumbo.
Haka ne.
Ya mata isa.
Ah, ya kumbo.
Na'am.
Eh, to, bismillah, bismillah, bismillah.
To, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuh. To ranka ya ni in tashi in ba ku gu?
Ranka ya
Eh?
In tashi in ba ku gu?
Ah. Ma an kana irin wannan ai ba daidai bane ko? Eh?
Eh to a ranka ya daɗe, ku ga wannan.
Ranka ya daɗe, barka da yamma.
Muna lafiya.
An wani lafiya?
A lafiya, tafaddal.
To Allah ya taimaka mana.
Amin, tafaddal.
Allah ya taimake mu, Allah ya shige mana gaba.
Amin. Amin.
Ah, kumbo tun da aka yi abubuwa.
Ya kumbo, ranka ya
To, ba mun faɗi kumban man ba ko sai faɗan fi abin nan ba.
Ya kumbo, ya kumbo.
Mu kuma tsofai tsofai da mu ya kumbo a dinga mana kallon yara.
Ranka ya daɗe.
To ranka ya daɗe, ina tsufan yake?
Ta buɗe wushirya. Wai yara. Eh? Zama je.
Ina tsufan yake, ranka ya daɗe?
Ni baran je, ina da uzuri.
Waya haka.
A inda
To ranka ya daɗe, mu yi abin da ya kamu mana. A'a.
To, ai, kasan Larabawa kullum suna faɗan wani abu a duk lokacin da ake cikin farin ciki, suna cewa na haul alatu. Kasan na haul alatu?
Tun da kai balarabe ne, kaga sai ka ja ka fassara da kanka.
Ina ga bayanin su lalla ake ko?
Ai keke ni kuma matsala ta da keke.
Ah, ba shine matsalar mu ba wannan.
Alatu, idan ka ji alatu, ana magana ne ta alatun duniya, alatun duniya su lalla ne.
Na haul alatu. Gaskiya ne.
A ranka ya daɗe, ya kumbo.
Na'am.
Abin da ya sa muka kira ki.
Kayan alatun za a kirgo mu?
Za a irga. Ki ba a hankali.
Mun gaisa ne ma ya kumbo.
Mun gaisa mana, amma an ce yawan gaisuwa ya fi yawan faɗa. Barka da yamma, ranka ya daɗe.
Yawa muna lafiya. Allah ya albarka. Allah ya albarka.
Amin, amin.
Wannan ɗin dai. Lamma da muna ji jawo to.
Ƙirgo su lallan nan.
Ah, Ciroma, kaga na faɗa ko?
Me?
To ai ka kai ni bango ne.
Ta.
Ka kai ni bango. Mu yi abin da ya kamu. Matan nan mu irga mata abin da za mu irga mata, mu sallame ta.
Wallahi a ƙirga, a yi a ƙirga kan wasu masu zo ne su zo
Da wannan.
Ya zul jalali wal ikram.
su shiga mai cikin abin nan a zo a yi lissafin nan ba daidai.
Ya kumbo.
Na'am. Mai girma ɗan maji.
Aiki ne za mu baki.
To.
Ki riƙe mana amana, ki ga amana.
Sosai ma, in dai da silalla za ku ga amana.
Za ki samu silalla baiwa Allah.
To za ku ga a wani irin aiki ne.
To ba shakka kwatancen da aka yi mana wannan shine gidan dillaliya wadda ta zo mana a matsayin Baba Kutu. To amma gashi abokin nawa Muɗɗafa baya nan. Duk da haka ba zan kare ba, zan shiga gidan domin in tabbatar shin dillaliyar ita ce Baba Kutu ko kuwa. Salamu alaikum, salamu alaikum.
Wai waye ne yake mun sallama da wannan? Waye ne?
Salamu alaikum.
Wani waye ne haka? Waye?
Baba Kutu.
Ina zuwa, bari in ji me yake cewa.
Baba Kutu tana nan?
To ina ga wannan su Muɗɗafa ne da na tsahare sun gane kenan yan kwal uba.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wai wane ne yake mun sallama?
Baba Kutu, ki canza muryarki domin fa mun gano ke ce dillaliya.
Wai waye, ban fahimce ka ba.
Idan ma za ki miƙe ki fito yadda aka san ki da dillaliya ki fito, domin kuwa an yi walƙiya mun gane wace ce ke.
Walƙiya Allah sa ruwan sama akai ku gane ni din sai me, sai me, ni wallahi ba na jin kunya. Ai ba abun kunya ne ba. Waye kai? Ni wallahi
Na tsahara ne abokin Muɗɗafa.
To Muɗɗafa ina ji, sai aka yi yaya?
To duk maganar ɓadda ba mu ta ƙare, mun gano wace ce ke, ke ce dillaliya wadda kika zo mana a matsayin Babu Kutu, wata takwarkwashashe tsohuwa. Kika samu muka yi miki bauta shekara da shekaru, kika kwashe salalla kika ƙara gaba.
Ina ƙwace? Ni ba taimaka muku ne muku kuɗaɗen ku ai suna gidan gwamma. Gwamma kuma ta rasu. Me zan maka? Muɗɗafa, kai ne Muɗɗafan ko na tsahare?
Na tsahara ne Muɗɗafa abokina, saboda haka zan je in sanar masa na gano inda kike.
To ni ce wannan, ai dai ni ce jinin ku ko? Ai ni na kawo ku garin nan. Wallahi zan iya haɗa muku hatsari mai girma a garin nan.
Kawo mu garin nan kuma kike cutar da mu. Ki ba mu silallan mu a zauna lafiya, tunda kin je kin dawo to babu maganar rufa rufa, silalla kawai zaki ba mu, mu ma mu ƙara gaba.
Dakata da Allah. Billahi azim ko mai shari'a ne zo ba zai karɓi kuɗin nan ba, sai dai a je a tada gwamma a kabarinta a karɓi kuɗi. Yo ni ma ita ta damfare ni.
Dillaliya, yanzu ba babu magana zara ido, mun san komai, saboda haka kuɗi muke buƙata.
Dakata, ka ce waye kai?
Na tsahare.
To waye gatanka a garin nan? Tsakani da Allah ka rantse min da Allah, waye gatanka?
To amma tunda kin kawo mu mun yi maki wahala, ina kuɗaɗen mu? Ai ba haka muka yi da ke ba.
Sai mu tafi wannan makwancin gwamma. Ka je ka tashe ta gwamma, ai dai ka san mutuwa ko da rayuwa.
To koma dai menene dillaliya, sai kin biya mu haƙin. Yanzu zan je in faɗa wa Muɗɗafa na ganki kuma na ga gidan da kike.
Mahaifina ne.
Ai ba zai Haka ake yi.
Allah ya sauke. Billahi
Kawai tsohuwa mina miki wahala amma ba kin kwashe min sallah kin ƙara gaba.
Na ƙara gaba Marasa daraja, mutanen banza, mutanen wofi.
Ba zai yiwu ba.
Ni zaka ciwa mutunci a gidana, idan ba ruso maka gini ba Allah ya tsina.
Yakumbo, na magana a daina sa ido a cikin namu ana fari.
Zance ne fa na silalla wannan ake yin sa. Ni fa idan ana magana silalla ba na ji ba na gani. Farin ma ban san lokacin da nake maka ba.
A kiyaye shi zancen mamma akan ma mai maka ɗauko zancen.
Dan Allah, dan an ranka yadda ya huta lafiya.
Dan Allah kar ka tafi mana. Ina za ka?
Amma dai haka.
To kai abin da ya kama wani
A ɗauko
Ni kake ɗaga murya? Kana ɗaga murya ɗan maji.
Allah ka sautar ga muryar nan. A ɗauko jakar silallan nan.
Da daraja ta da mutunci na.
To mi abin da ya kama in ta fita ma yi ni da kai.
A ɗauko, a ɗauko a ƙirga min, in na fita sai ku yi wacce za ku yi duk ku yi.
Ka gaya mata abin da za ta yi dan Allah mi yi gama.
Gaya
Kumbo.
Ya kumbo.
Ko fanteka ce, dan Allah ka bar shi ya kira a yi abin nan a gama, ka faɗi duk ko ya kumba ko kumba ko fanteka, duk abin da kake so ka faɗa ka faɗa, ni dai a yi a gama a ƙirga silallan nan a bani in ji da in kai gida.
Daidai.
Ajala. Ajala. Inda muke so mu gaya muku akwai wani mutum ɗan ɓangaren ku.
Wa kenan?
Nasiru.
Mai unguwa.
Aho, eh, mai unguwa Nawa, eh, mai unguwa na guri na da shi za a kirawo kenan a haɗa wada, amma dai a bari a fara sallama na kan a kira mai unguwa.
na wajenki. Ki tsaya mana. Ni azarbaɓinki ne yake min yawa.
A fara To ya za a kira mai unguwa, shi ma fa yana da randunan silallan nan.
To tsaya, tsaya.
A kira a fara bani nawa dan Allah dan Annabi kan a kira mai Ni in na ji kuɗi riri gigi cewa nake.
Hakumallahu la ajabun.
Saurara, kuna da wata alaƙa da shi ne?
Eh, muna da alaƙa da shi.
Soyayya za a aure?
Auren ki yayi ko kuma?
A ba fa zancen wa ike zancen aure kuma.
To,
Wa ike zancen aure. Alaƙa za ta wuce ta gari ko ta wani abin nan.
Yayi. Abin da muke so Kamar da ɗan maji ya ba mu shawara.
Ka a kira shi yanzu sai an bani su
Ba za a kira shi ba.
Kumbo, a saurara da Allah.
Ina jin ka.
Mai da ɗan maji ya ba da shawara. Kun san mu suwaye kuma har zama kun yi a gidanmu.
Wannan haka yake. Wannan haka yake.
Kuma alallami gashi nan na mu zama sarkin nan sun taho. Sai yaro da ake magana tsintacce da aka ɗauko shi san daga inda yake ba.
Wa isan daga inda yake.
Ga can a ninke.
Wa isan daga inda yake.
So za mu iya karɓar sarautar nan. Ɗan maji ya ba da shawarar za mu iya muku jakadiya.
Ai giri yiri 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 ba dan a gaban ka nake ba da na yi guda.
Ki ɗan rage wannan guɗar.
Eh, na rage ta ai na ajiye ta sai Allah ya tabbatar.
In manta zancen ma da nake yanzu.
Kar ka manta.
Sa ɗan maji yana tasata. To, don ka samu wannan miki uwar soro. Ba dai mukami daidai danganta da aishi.
Kai alhamdulillah.
To saboda haka muna son mu yi aiki da ke bisa amana da sirri.
Insha Allahu, insha Allahu amana da sirri za ka ganta.
Kumbo. Abin da muke so duk wasu hanyoyi da za a yi na taɗe shi Nasirin nan game da nema da ike yi a yi mar.
In na fahimce ka. Wannan neman sarauta da shi Nasiru ike yi.
Shi dai.
Mai unguwa. In shiga in fita.
Awa.
A taɗe shi ya faɗi.
Adalla.
Ba wannan ai shan ruwa ma ya fi shi sauƙi.
Allah ya albarka.
In dai akwai silalla.
Sharri muke so a yi ba shine matsalar mu ba wannan.
Ni shine matsalata.
Masha ba shine matsalar mu ba.
Ni shine ni silalla ne matsala akan silallan nan ni babu abin da ba zan yi ba.
Taɗe shi.
Babu abin warwasan faɗa
A yi masharri irin naku da kuka saba yi.
An gama.
Ku ɗora masa komai ta maye ni shi.
Kwa ɗora mai mahaukaci ne shi.
Yawwa to haukan dai amma a ce ma idan aka ce maye.
Mu da abin da zai zo ya hana shi shiga wannan
Kai na fa na yi wa idan na ce Nasiru maye ne.
A'a.
Da danginki ne?
Dangin ki wani ɗaya?
Dangina ne mana.
Eh, suna garin ku ne ko?
Nasiru jini na ne yanzu idan na ce maye kuma da wani ido za a kalli zai ka sa a dinga gudu na a idon
To
Ki ce ya haukace ya taɓa faɗuwa a kan doki.
jama'a.
A bashi maitar ɗan maji.
Doki daga wani sama eh.
A bashi maitar. Menene a ciki? Ranar biyan buƙatar rai ba a bakin komai ike ba.
Kuma silalla za a baki.
Kuma Bahaushe na gaya miki kin sha jin wannan maganar ka saura a saurara mana mana a.
Amma jini na
A ranka dai ba ta son kuɗin.
Hanta.
Ina so wani irin bana wani irin bana na yadda zan kira shi maye na yadda na yadda yo na me iyakaci ba ni ba abin da ya haɗa mu da shi.
Hanta ma da jini ake raba ta?
Zaman gari ne. Sun toshe aka yi ni fa dama fa in gaya muku gaskiya ba fa wai dan uwana ne na jini ba.
To saurara.
Na tsaya.
Ranka ya ta yadda za ta yi aikin nan.
Na yadda.
Za ta yi.
Na yadda in dai da silalla masu nauyi.
Za a baki silalla. Rabin randa.
Ba ta uku.
Zunzurutun sarauta.
Kai, kura matsa ga zaki nan cikin gari yarewa. Yarima, yarima.
Sabon wasan kwaikwayo ne a tashar Dala FM muryar zamani.
Yariman Dala. Yariman Dala.
Zo ka ji, zo ki ji.
Turoman Dala, Dillaliya, Dakadiya, Tamagariya, Ɗan Maji, Ɗan Madara, gami da wanzan da dai sauransu.
Yariman Dala. Yariman Dala.
Kasance da sabon wasan kwaikwayon da babu irinsa.
Yariman Dala. Yariman Dala.
A tashar Dala FM muryar zamani.
Shirin zai dinga zuwa muku da misalin ƙarfe 7 na safe. Yariman Dala. Sannan a maimaita 3 na rana. 3 na rana. A ranakun Litinin zuwa Alhamis.
Rayya a daɗe gimbiya sai luwa. Rayya a daɗe yarima birnin Dala.
Muna yabawa da kulawa. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau na Yariman Dala. Domin sake sauraron shirin sai ku bi mu a shafinmu na YouTube Dala FM Kano. A madadin waɗanda suka taimaka don ganin shirin ya zo gare ku, Jibirin Adamu Jibirin Rano da mataimaki na musamman Aliyu Wali. Ni Asma'u Sadiq Baby Nice da na shirye shirin nake cewa mu huta lafiya.
Magana ta sarauta a nan gida birnin Dala muke maganar gida. Masarautar Dala nake faɗi ikon Allah ne a cikin gida.